Yadda za ka kare dukkan account ɗinka na social media daga masu kutse, wato hacking. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sambiya. A cikin wannan bidiyon za mu muku bayani ne akan hanyoyin da za ka kare dukkanin account ɗinka na social media daga masu kutse, wato masu hacking. Kamar account ɗinka na Facebook, na YouTube, na TikTok da dai sauransu. Dukkan wani account na social media, yanda zaka kare, a wannan bidiyon za mu yi muku bayani akan yanda zaka kare sa daga hackers. Kuma dukkan wannan bayani ɗaya ne da zai akan kowane website kake da shi, kowane account kake da shi. In dai har kana da account a can, kana ɗora abubuwa ko kuma kana yin posting abubuwa ko kuma kana yin rubutu akai, to yanda zaka kare wannan account ɗin naka daga masu kutse, wato hacking. Kar ka manta dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech, kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa ka dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Domin kuma ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen mu, kamar masu kallon mu a TikTok, dan Allah ku manta ku yi mana following, kuma sannan ku yi like na wannan bidiyon. Idan kana tambaya zaka iya a comment section. Abu na farko, dukkan wata social media da gani, dukkan wani social media application da gani, ko website ko application, yana da wani tsari guda ɗaya. Wani tsarin da ya haɗa su guda ɗaya shine nan tsari na username. Kowanne za a gani ya nuna maka cewa kai creating na username. In dai har application kamar na social media ne ko website kamar na social media ne wanda zaka iya ɗora abu ko kuma kalli abubuwan wasu ko kalli wasu rubutukan wasu, za ka gani ya ba da dama a saka username. So tari akwai mutane da yawa da suke yin kuskure a wajen wannan saka username ɗin nan. Idan mutum ya tashi wajen saka username ɗin nan, kamar sunan da ke jikin Gmail ɗinsa, sai ya cire @gmail.com, ko kuma dai wani mail ɗin da yake da sai ya cire wannan symbol na mail ɗin kamar Hotmail da menene da za a gani kawai wani zai cire wannan ya bar wannan sauran a matsayin username ɗinsa. To ka sani dukkanin wani wanda yake kutse kuma wanda yake irin wannan harkar da zai iya maka kutse account ɗin ko kuma ya ƙwace account ɗinka na social media, to ya san hanyar da zai bi ya wannan abu. Wace hanya ce zai bi wannan abu? Shine nan yana ganin username ɗin a rubuce, to ya san wannan username ɗin kawai @gmail za a ƙara masa, kenan yana shiga wajen fannin da zai login kamar na Gmail, zai tabbatar da shi. Da zarar ya shiga da shi, zai nuna masa cewa ya rubuta password ɗinsa, ya tabbatar da akwai wannan Gmail ɗin. Abu na gaba shine ne kai amfani da strong password. Idan har kai gama creating na account ɗin ka saita password, to ya kamata ce ka yi amfani da strong password. Kamar irin strong password haka, kamar ba wai username ɗinka kamar da shi password ba, kamar username ɗinka, kamar da ka ɗauki na Gmail ɗinka akwai ɗan lambobi a jiki haka, to sai ka saka shi a matsayin password. A'a, idan har kai wannan, to kai babban kuskure, domin dukkan wani wanda zai maka kutse account ɗinka zai fara gwada wannan hanyar ne, saboda da dama an fi amfani da ita. Idan har mutum ya buɗe account ɗin, sai ya ɗauki username ɗinsa ya saka a matsayin password ɗinsa, to idan har kai haka, to tabbas wannan account ɗin naka na ko menene yana cikin hatsari. Kai ma kana nan kana renon sa kuma kana renawa wani, shi zai amfani a account ɗin naka ya ɗauka ya sayo da wani ma wanda ba wai irin content ɗinka zai ba, irin ma canza content zai yi ko kuma dai sauransa dai, kawai shi ya saida maka, ya saida a kuɗi kaɗan, alhalin kuma kuɗin da ya kashe kai promotion ɗinsa kuma sannan ka ɗora ayyuka a kansa da dai sauran abubuwa, dukkanin wannan ka gani ya riga ya zamo maka asara. Don haka ya kamata a ce ka samu strong password wanda ya haɗa da number da character da special da character ne nan, domin ga bambancin da ke tsakanin strong password da wanda ba strong password ba. Akwai wanda za gani ya saka ana masa kamar ya saka wani irin website ɗin da ke tracking na password haka, yana tracking na password kamar na saba haka, akan saba yana tracking da password. Inda ya kasance password ɗinka simple ne, to zai iya tracking ɗin password ɗin nan a cikin 'yan mintuna. Amma in ya kasance strong password ne, akalla zai iya saka mutum shekara 50 kafin ya tracking na wannan password ɗin. Ya kamata a ce ka san wannan hanyar. Abu na gaba shine nan abin da dukkanin wata social media, dukkanin wani social media application da yake da irin wannan tsaron shine nan two factor authentication. Dukkanin wata social media suna da wannan tsarin na two step verification. Two step verification ana iya buɗe shi da phone number, ana buɗe shi da Gmail. Dukkanin shi zaka iya recovery ɗinsa da shi. Zaka buɗe two step verification, wanda wannan two step verification ne shi zai taimaka idan har zaka yi login ɗin account ɗinka ko kuma za a yi login ɗin shi a wata waya, sai an turo maka za turo maka verification ta email ko kuma verification ta phone number. Wannan shine amfanin two factor authentication, wanda zaka anshe shi kamar OTP haka kafin kai login na account ɗinka. To wannan shine amfanin sai buɗe sa. Idan har ka buɗe sa, to mutum ba zai shigar da mutum simple ba, dole sai ya masa wannan, sai ya tura maka wannan saƙon. Idan ka ga wannan saƙon, to kai tsaye ka san da cewa in har ba ka yake login ba, to wanda yake login kai tsaye, to zaka iya zuwa domin ka hana yin wannan login ɗin. Abu na gaba shine nan kamar masu Gmail. In dai har kana da Gmail, na san ka san wannan recovery da zaka iya, ka san da cewa zaka iya recovery din Gmail ɗinka da phone number ɗinka, kuma sannan zaka iya recovery ɗinsa da wani Gmail ɗin domin ka riƙa ansar verification, domin ka yi recovery, domin ka ba wa wannan Gmail ɗin naka tsaro. To haka ma dukkan wata social media, musamman ma TikTok da YouTube da Facebook, dukkanin su zaka gani su ma suna da wannan recovery ɗin da phone number, recovery da Gmail. Zaka iya recovery ɗin account ɗinka da su. To ya kamata a ce ka bi wannan strategy, ka je ka yi recovery ɗin dukkanin wani account ɗinka na social media, ka je ka yi recovery ɗinsu da Gmail ɗinka da kuma phone number, wanda ya kasance cewa zaka iya saka Gmail wanda Wanda wannan Gmail ɗin bai daidai da wanda aka buɗe wannan account da ba, za ka iya recovery ka yi verify ɗinsa, wanda ya kasance cewa idan har ka rasa wancan Gmail ɗin, to da wannan ta hanyar amfani da wannan Gmail ɗin ko ta hanyar amfani da wannan phone number ɗin, za ka iya dawo da account ɗinka kai tsaye har ka canza Gmail ɗin ko kuma ka canza wani abu kai tsaye. Wani gaba shine nan, ka guji yin login a kowace waya. Idan har kana da wata waya haka, idan har ka samu wata waya ta abokinka ko kuma ta menene, ka tada data, wani za ka gani ya ɗauki wayar ya yi login na account ɗinsa, ya je yana yin abubuwa da dama, kuma sannan idan ya tashi ba zai removing na account ɗinsa ba kai tsaye, sai dai ya bar wannan account ɗinsa, ba zai switch ɗin shi ba ko kuma ya canza ko kuma ya dawo da wancan account ɗinsa ba. A'a, ba zai wannan ba. Hasali ma sai dai ya bar wannan account ɗin nashi ya ci gaba da wannan account wannan waya, sai dai mai wayar ya zo ya gani. Abu na gaba shine nan, kar ka daina yin login na kamar a ce Facebook ɗinka haka, a baka wani link haka, a ce ga nan Facebook page ne, ka je kai login na ka je kai login da password ɗinka da username ɗinka akan wannan account ɗin, za ka yi login na Facebook ɗinka, za ka yi connecting ɗin shi tare da Facebook ɗinka. To ka guji yin wannan, domin ka guji za a iya turo maka link, da zarar ka yi clicking na link to an riga an samu dukkanin wani access da kai. Kafin kuma ka tura, akwai website ɗin da ake kirkira, saka za ka gan shi kamar login page ne na Facebook. Da zarar ka yi login, da zarar ka saka bayananka da login, da zarar ka yi login, to ba zai login da kai ba na farko ba, sai kana yin login ɗin, to kai tsaye zai kai ka kai tsaye zuwa ainihin page na Facebook inda za ka yi login. To idan ya kai ka zuwa wannan, to wannan na farkon da ka saka bayananka, to ka riga ka tura musu bayanan wannan login na Facebook ɗin naka kai tsaye, wanda ya haɗa wannan website ɗin shine nan zai samu wannan bayanan. To ya kamata ce ka guji danna kowane kalan link domin ka je ka yi login na account ɗinka, kowane kalan account naka na social media, kar ka je ka yi login ɗinsa a kowace waya. Abu na gaba shine nan, dukkan wannan social media ɗin da kuke gani da muke da su, za ka gani cewa akwai wani option ko kuma in ce wani page haka da suka buɗe. Wannan a page za ka iya ganin cewa wannan account ɗin naka akan wayoyi guda nawa yake, akan wayoyi guda nawa ka ɗora. Ya kamata ce kana review ɗin wannan, ka ga account ɗinka. Za wani lokacin za ga account ɗinka an ɗora shi akan wata wayar ba tare da ka san da cewa wannan account ɗin naka an ɗora shi akan wata wayar ba. To kai tsaye abin da ya dace ka yi, ka je ka shiga dukkanin wani social media da kai, ka je ka binciko wannan wajen nan, ka duba gani wannan account naka akan wani device yake. Idan ba ka yadda da wannan device ɗin ba, kai tsaye zaka iya da activation ɗinta, kai tsaye zaka iya da activation ɗinta, ka goge account ɗinka ko kuma ka sauke account ɗinka da kanta. Idan har ka gani an ɗora su akan wayoyi da yawa, to zaka iya removing ɗinsu duk gaba ɗaya, kamar iya wayar da take hannunka. Sau tari za ka gani wasu sun canza waya. Idan suka canza waya, to sun bar wancan account ɗin nashi a nan, sun ƙara canza wancan, sun maida account ɗin su, sun canza wancan, sun ƙara maida account ɗin su nan. To idan ka je ka duba wannan abu kamar wajen Gmail haka, idan ka je ka duba wannan wajen option ɗin nan da zaka ga dukkanin device ɗin da wannan account, ko kuma kamar in muku misali da Gmail, kamar Gmail ɗinka yake kai, da zarar ka je wannan wajen da za ka gani dukkanin wayoyi ga yanan da Gmail ɗin ma ya hau, da wanda ya taɓa hawa, da wanda aka yi removing, da wanda aka yi cancel ɗinsa daga kai, da wanda kuma yake kai a yanzu haka kake amfani da shi. Ya kamata a ce ku ji wannan. Sai mu je kuma zuwa mataki na gaba. Mataki na gaba shine kana canza kalmar sirrinka akai-akai, kamar lambar sirrinka, kamar password haka, kana canza shi akai-akai. Password, kana amfani da password wannan watan, to wata na gaba sai ka canza password, wata na gaba ma ka ƙara canza password. Ya zama cewa kana ƙara review na canja password ɗin da kake amfani da shi akan social media. Domin menene? Domin akwai wayanda suke tracking na wannan password ɗin nan. Idan har ka canza, to ka ɓata dukkanin wani da ke tracking na wannan password ɗin naka, ka ɓata masa dukkanin wani lissafi, domin bai san wannan sabon da ke ba, shi ma dole sai masa wani sabon bibiya. Idan har ka ga wani motsi da baka yarda da shi ba, idan kuma ka gani cewa an turo maka wani irin notification haka ko kuma OTP haka na za a yi login na account ɗinka, to kai tsaye abin da zaka je kai, ka shiga wannan account ɗin naka domin ka je ka canza password ɗinka. Idan ka canza password ɗinka kuma, idan kana da wata phone number da zaka yi da wannan phone number ɗin, ka canza wata phone number ɗin da zaka yi linkin wani account ɗinka da shi. Saboda me? Saboda an gano wannan lambar taka, kuma sannan an turo maka da OTP ta wannan lambar taka. To kai tsaye zaka iya canza wannan lambar taka zuwa ga wata number saboda ka kare account ɗinka daga masu kutse, duk da cewa dai idan baka ba su wannan OTP ba, ba za su iya maka komai ba. Idan kuma ka samu matsala a kowane website, a kowane social media, suna da ɓangare na help. Bangare na help center su ne nan ɓangaren da suke taimakawa mutane. Kamar a ce ka samu wata matsala haka, to kai tsaye a wannan ɓangaren na help center za su taimaka maka, za ka yi tura musu sako ko kuma kai chatting da su, kai magana da su kai tsaye domin a gyara maka wannan matsala, a tabbatar da kai, kuma sannan a gyara maka wannan matsalar da ka fuskanta a wannan lokacin, ko kuma in ce a wannan dai lokacin da kake ciki. Dan wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna alamar like, kuma sannan kai follow din mu a TikTok. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Ni ne naku Ibrahim TechTube.